Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ta dai tabbata dai Allah ya yi wa fitacciyar jaruman shirya fina-finan Kannywood ɗin nan wacce aka fi sani da suna Saratu Daso Gidado. Kamar da yadda kuke gani nan dai, a daidai lokacin da ake gabatar da yi mata jana'iza, ake ƙoƙarin yi mata sallah a ƙofar mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero da ke cikin babban birnin ƙwaryen jihar Kano Dabo, yayin da dai jana'izan mai martaba Aminu Ado Bayero Sarkin Kano shi ma dai ya samu halartar jana'izan fitacciyar jaruman, wato Mama Daso. Kamar yadda za mu sako muku cikakken bidiyon da kuma irin yadda aka tattauna da wasu daga cikin 'yan masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood ɗin, da kuma irin yadda suka faɗa kyawun halayyar nata, musamman ma dai a fannin irin yadda ta ƙware gurin ciyar da marayu da kuma tallafawa al'umma game da marasa ƙarfi da kuma marasa lafiya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma sako muku cikakken bidiyon, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Allahu akbar. Masu sauraro dai, kamar yadda kuke gani, wannan wacce take kwance, wannan gawar ba gawar kowa bace face fitaccen jarumar shirya fina-finan Hausa, wato Saratu Gidado, wacce aka fi sani da Mama Daso. Kamar yadda kuke kallo dai, nan ne jihar Kano Dabo, a fadan mai martaba Sarkin Kano Malam Aminu Ado Bayero, mai martaba Aminu Ado Bayero. Kamar da yadda kuke kallo nan dai, ana shirye-shiryen yi mata sallah, ana shirye-shiryen yi mata jana'iza. Ga dubbannin al'umma sun zo raka ta gidan gaskiya kamar yadda kuke gani, ga kuma sauran 'yan uwan abokanan harkanta na shirya fina-finan Kannywood irin su Sani Danja da su Almustapha da su Yakubu Muhammad da dai sauran wasu daga cikin jaruman shirya fina-finan Kannywood da suka samu damar halarta. Masha Allah, nan dai fadar mai martaba Sarkin Kano ne kamar yadda nan kuke gani. Nan ne dai shigowar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Malam Aminu Ado Bayero, yayin da shi ma ya zo za a yi mata sallan jana'iza tare da shi. Allahu akbar, Allahu akbar. Tabbas dai kullum nafsin za'iqatul maut. Mama Daso dai ta riga mu gidan gaskiya. Kamar yadda kuke gani nan shine dai shigowar mai martaba Sarkin Kano Malam Aminu Ado Bayero, inda tare da shi aka yi wa shahararriyar jarumar shirya fina-finan Hausa, wato Saratu Daso, sallah. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta wa Mama Daso, Allah ka jikanta, Allah ka gafarta mata kurakuranta, Allah ka sa ta huta, Allah ka sa mutuwa hutu ce a gare ta. Mutuwar fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa wato Daso ya yi matuƙar gagarumin girgiza al'umma sakamakon mutuwar fuji'a ta yi, saboda da ita dai aka yi buɗe baki jiya, kuma ta yi barkwanci gurin ganin watan azumin Ramadana, har take sanar da al'umma cewa da zarar idan an ga wata za ta sanar da al'umma akan yau za ta sallah ko kuma a sai ranar Laraba. Sai dai kuma cikin ikon Allah, ashe dai yau ba za kai Laraba da Mama Daso ba, ashe dai a yau Talata za ta bar wannan gidan duniya. Ashe dai azumi 30 ɗin ma dai ba za ta samu nasarar kammalawa ba. Mama Daso dai jiya an tashi da ita, kuma kazalika an yi buɗe baki da ita, kuma sannan an yi sahur da ita. Amma tun da aka yi sahur da ita ta shiga ɗaki, tun daga nan dai bata ƙara fitowa ba. Ƙarshe ma dai sai da aka fasa ƙofan kafin nan aka riske gawarta. Bayan ta yi sahur ta shiga ɗaki, ta ce za ta ɗan shingiɗe, daga nan kuma Allah ya karɓi abinsa. An ta buga ƙofa, an ta buga ƙofa, an ta kiran waya, an ta kiran waya, shiru har zuwa ƙarfe 1 na rana. Daga nan ne dai al'umma suka fara ci akan cewa anya kuwa lafiya? Shine dai hakan ta sa har wasu suka fara yanke shawara kamata a buɗe ƙofar, a fasa ƙofar domin a ga halin da take ciki. Kuma cikin ikon Allah da nan take dai al'umma suka amince aka fasa ƙofa. Bayan da aka fasa ƙofa, aka riga da aka iske gawarta, rai ya riga da ya halinsa. Allahu akbar. Haka Allah dai yake ikonsa. Allah ne dai ya san menene asalin silan mutuwar fitacciyar jaruma wato Mama Daso. Tabbas dai Mama Daso ta yi mutuwar fuji'a, domin dai ta yi buɗe baki, amma kuma tun daga wannan buɗe bakin da ta shiga cikin, daga wannan buɗe bakin ne dai da ta samu nasarar yi, tun daga nan ne dai da ta shiga cikin ɗaki bata ƙara fitowa ba. Ƙarshe aka fito da ita. Allahu akbar. Allah dai ya yi mata rasuwa, kuma dai an yi jana'izar ta kamar yadda addinin Musulunci ta nadar a nan cikin babban birnin jihar Kano Dabo, a Kofan Kudu, a cikin fadar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. An yi mata sallah kamar yadda addinin Musulunci ta tanadar, kuma kazalika aka raka ta zuwa gidanta na gaskiya.
Tabbas dai Mama Daso ta samu kyakkyawan shaidu daga al'umma, musamman ma dai abokanan sana'anta da kuma 'yan unguwa. Haka zalika koma dai 'yan social media za ku yi shaida irin yadda Mama Daso take tallafawa marayu da kuma yadda take ciyar da al'umma, musamman ma marasa ƙarfi, da kuma yadda take taimakawa marasa lafiya waɗanda suka gaza biyan kuɗin da za a yi musu magani a asibitoci. Tabbas dai Mama Daso baya ta yi shirya fina-finai da dama, daga bisani kuma ta zo ta aure, da ƙarshe kuma auren ya mutu, yayin da kuma ta dawo cikin masana'antar shirya fina-finai ta ɗaura daga yadda ta tsaya. Amma daga nan kuma bata ba da ƙarfi a shirya fina-finan ba, ta fi ba da ƙarfi ne gurin tallafawa marayu. Domin halin da ake ciki, ko ajiyan ma sai da Mama Daso ta yi maganan marayun da take kula da su da kuma almajirai gami da marasa ƙarfin da take kula da su, akan cewa ga sallah ya zo, al'umma a yi hanzari a taimaka, domin akwai marayu da dama waɗanda ba su da kayan sallah. Tana ƙara kira da a tallafa. Kuma kazalika ko irin abincin da Mama Daso take ciyar da al'umma da kuma marayu da kuma marasa ƙarfi, za ka samu abinci ne dai mai rai da lafiya, har da nama, wasu zubin ma har da ɗanyen, har da dafaffen kwai take sawa a ciki. Tabbas dai mutuwar Mama Daso ya mutu gagarumin girgiza 'yan Kannywood, amma kuma dai duk da hakan wannan yana ƙara nuna al'umma cewa fa tabbas kullum nafsin za'iqatul maut, mutuwa fa ba fa sai lallai ko kana da lafiya ko ba ka da lafiya ba, ko da lafiya ko babu lafiya, idan ajali ya kira dole fa sai an tafi. Yau za a waye gari da kai, amma kuma ba za a tashi da kai ba. Inda ya gani ta gama shirye-shiryen sallah, kuma kazalika duk wasu abubuwa da ya dace a gudanar da shi na sallah, Mama Daso tana cikin kan shiryawa. Sai Allah ya riga da ya kaddara, kuma kazalika Allah ya riga da ya rubuta akan cewa ba za ta taba ganin karaman ba ta taba ganin sallar shekara ta 2024 ba, kuma kazalika ba da ita za a kammala wannan azumin da aka ɗauka ba. An dai ɗauki azumi na 30 da ita, amma cikin hukuncin Ubangiji ba za a ƙarasa azumin da ita ba, yayin da yanzu dai tana can kushewa, an raka ta gidanta na gaskiya. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka ji kan Mama Daso, Allah ka gafarta mata kurakuranta, Allah ka sa mutuwa ta zama hutu a gare ta, Allah ka sa idan tamu mutuwar ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Tabbas dai Mama Daso ta samu shaidu, musamman ma a gurin fitattun jarumai irin su Ali Nuhu da kuma Sani Danja da su Abba El Al-Mustapha da su Yakubu Muhammad da kuma sauran dai wasu jaruman Kannywood, waɗanda dai suka samu damar halartar jana'izan da aka gabatar yau a cikin babban birnin jihar Kano Dabo, a ƙofar mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero, wanda shi ma dai karakarsa sarki ya samu halartar jana'izan da aka gabatarwa Mama Daso, wanda wannan shine yake ƙara nuna kan cewa tabbas zama lafiya da mutane ya fi zama ɗan sarki, don matuƙar idan ka kyauta alakanka da mutane, kuma kazalika ka kyautata dangantakanka da al'umma, musamman ma 'yan unguwa da kuma abokanan sana'a, to fa tabbas ana sa makaran dacewa, matuƙar idan ka bi koyarwar fiyan halitta annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tabbas ana yi wa Mama Daso kyakkyawar shaida akan wannan mutuwa ta ta yi. Allah gafarta mata, Allah haska kabarinta, Allah sa mutuwa hutu ce a gare ta. Duniya kenan, idan lokaci yayi fa dole sai an tafi. An waye gari da ita, kuma kazalika ba za a kwana da ita ba, an da dai ta riga mu zuwa gidan gaskiya.